Iyayen yara sun taru a wajen makarantar Bethel Baptist High School a Kaduna a Najeriya bayan 'yan bindiga sun sace kimanin ɗalibai 150 a ranar Litinin. Kwamitin ƙungiyar Red Cross ya ce fiye da mutane 800,000 ne suka rasa matsugunansu a lardin Cabo Delgado na Mozambique tun daga bara saboda hare-hare. Rundunar 'yan sandan Interpol ta bayar da sammacin kama Karim Keita, ɗan ɗan tsohon shugaban Mali, bisa ɓacewar wani ɗan jarida a 2016. Gwamnatin Ivory Coast tana tura asibitocin tafi-da-gidanka zuwa kasuwanni a Abidjan domin ƙara ƙaimi a aikin rigakafin coronavirus. Masana kimiyya a Kenya sun ce suna da yaƙinin cimma burinsu na kare farin karkanda daga ɓacewa a duniya ta hanyar amfani da wasu karkandan na arewaci guda tara.